Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Gudun aure, kashi na 45. Sai na juye da kaina gefe, ganin kamar baya so na ji magana da suke. Na ji yana gaya mata daga nan ɗin kai tsaye Bauchin zai taho, zuwa yamma ta tsammaci zuwansa tunda tafiyar mota zai yi. Jikina ya ɗan yi sanyi, jin yadda yake lallaɓa ta da rarrashi, har da kalamai irin na tausaya da sadaukarwa. Sai na tsargu da jin abin da yake, wanda na tabbatar da cewa wanzuwa ta a wurin ne ya kawo haka. Na ji haushi sosai, amma sai na danne, domin ko a yanzu fushi ba nawa ba ne. Dalilin abin da na tabbatar da cewa ni ce mafi rinjayen laifi. Dole a wannan gabar ko ban fito na gaya masa na aikata ba, na nemi hanyar shiri da kuma ƙoƙarin kwantar da matsala don gudun fasuwar magana. Ya ajiye wayar a kusa da shi bayan sun kammala, ya ɗauki agogon shi da ke kan durowa ya ɗaura. Bai ce mini komai ba. Na daure na ce, ina kwana baba. Hankalinsa na kan abin da yake, ya amsa da lafiya, ya gajiya. Sai na shiru ina ɗan sata kallonsa a fakaice. Sai kai daji ya ɗan buga ƙofar kafin ya bashi umarnin shigowa. Ya turo a hankali cikin ladabi ya tsaya daga can nesa yana faɗin, sa, ka kammala ne? Ya miƙe tsaye da hularsa a hannunsa yana gyara ya ce, eh, na kammala, zo ka ɗauki waɗannan. Ya faɗa yana nuna masa laptop ɗinsa wadda ke ajiye da ‘yar jakarsa. Da sauri ya yi abin da ya saka shi, ya buɗe ƙofar ya fita daga ɗakin. Yana ƙoƙarin sa hularsa a kansa ya ce, ni zan tafi Amina. Amma kafin nan zan je Bauchi wurin Hauwa domin duba ta. Ina fatan baki da matsala ko? Na miƙe tsaye da rashin karsashi. Na ce ba ni da matsala baba. Amma ina so mu yi magana dangane da abin nan da ya faru. Na ga kamar baka yarda da ƙaddara ba. Don Allah kada ka tafi ka ƙullace ni a cikin ranka. Ya dube ni sosai, wanda tun shigowa ta ɗakin bai min irinsa ba. Kin aikata hasashen Dr. Iliyasu ko baki aikata ba? Wannan amsa kawai nake so na ji daga gare ki. Na yi shiru ina kallon sa, shi ma yana kallo na ido cikin ido. Mun ɗan jima a haka kafin daga bisani na janye na idon. Zuciyata na ɗan harba, ko alama ban hangi sassauci a cikin idanuwansa ba. Shirinki da yanayin yadda alamun gaskiya suka bayyana a tattare da ke, ya bayyana min cewa Dr. Ilyasu ba ƙarya ya miki ba. Saboda haka ni kawai sai dai in ce na barki da Allah. Daga haka sai kama hanyar fita daga ɗakin. Da saurin gaske na ci masa ido na cike da hawaye masu raɗaɗi. Magana bari da Allah ba adalci ba ce. Ka yi duk hukuncin da kake ganin za ka yi min, tunda ka ƙi karɓar ƙaddara. Amma kwata-kwata ka daina haɗa ni da Allah. Shi kaɗai ne zai min maganinki, tunda aikin gagara Amina. Kin nuna duniya cewar ke baki da na gaba da ke, kin fi ƙarfin kowa, ciki har da mahaifinki. Ni dai muddin ina da haƙƙi a kanki, to fa ba zan daina cewa Allah ya saka min ba. Ya sa hannu zai buɗe ƙofar domin fita, na sake tara hanya a karo na biyu. Cikin jarumta na ce, Ubangiji ba mutum ba ne kamar kowa, kuma akan yi masa laifi a tuba ya yafe. Duk sharri da bala'in da kake nema na da shi da izinin Allah ba zai same ni ba, domin ku wanda ya halicce ni ya fi ni sanin menene a zuciyata. Ina ce dai idan na gaya maka gaskiya shikenan aiko. Ikon hukunci ko azabtarwa ko ɗaukar rai duka ba a hannunka yake ba. Na yi kuskure. Tabbas a lokacin da na tabbatar da akwai ciki a jikina na yi ƙoƙarin fitar da shi, kamar da yadda Dr. Ilyas ɗin ya gaya maka. Da na fahimci bai zube ba sai na haƙura kawai na barwa Allah. Kuma na roƙe shi gafara a lokacin da na yi masa kuskure. Kuma ina da tabbacin ya gafarta min. Abin da zan iya gaya maka kenan, domin a duniyar nan babu wanda baya kuskure. Ina mai baka haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba. Ya jima yana kallo na da yanayi na mamaki da al'ajabi. Ni ko ban ji komai ba, domin na gane rufe magana da nake ba ta da wani amfani. Gara kawai na sanar da shi gaskiyar lamari, dan da ya fi ni sanin hujjata ta yin haka. Hakan ba zai sake faruwa ba. Wannan maganar ya faɗa kafin a gaggauce buɗe ƙofar ɗakin ya fice da saurin gaske. Na jima ina nazarin magana da ya furta, sai na shiga zulumi da tunani, domin ya yi ta ne a duƙunƙune. Ƙarshen dai hukunci shine saki. A shirye nake da karɓar hakan daga wajensa. Da yamma muna zaune a falo, Antiya Gana suka yi waya da babanmu, take sanar da shi kwana 2 ni ce ban ji daɗi ba. Shine dalilin da yasa bamu sake zuwa ba tun ranar da aka sallame shi daga asibiti. Na ce mata ta gaya masa na ji sauƙi don zai iya tashi hankalinsa jin bani da lafiya. Duk da ta gaya masa haka kowa shekarun ranar sai da suka zo duba ni tare da Baba Sule. Sun jima a gidan muna tattauna sha'anin Hadiza domin ko kowa ya riga ya miƙa wuya. Da a zaman kotu na farko da aka yi, Ba a hangi sassauci a tare da alƙalin ba. Yanzu tana can gidan kaso kafin shari'a ta kammala a yanke mata hukunci. Bayan sun tafi da kaɗan, sai ga Gogo Hamisu ya kawo ta. To ita tare muka yini muna hira har dare. Sai bayan isha tukuna ya taso daga shago ya zo ya ɗauke ta a babur ya kai ta gida. Sai da na warware sosai sannan na gaya Sahura abin da ya faru da ni, amma ban gaya mata cewa ni ce sila ba. Ta jajanta mini sosai tana faɗin Allah bai yi rayayyu ba ne. Ita ma haka ta sha wannan wahala lokacin da nata tagwayen suka zube. Ta ce mini za ta zo ta duba ni ranar da babu aiki. To tafiya ta miƙa sosai don yau sati 3 kenan da abin ya faru, amma tsakanina da mai gidan muguwar gaba ta ƙullu. A zahiri shi ya ɗauki lamarin da zafi. Na sani kowa ya aka yi haka ba zai ji daɗi ba, amma ya kamata a ce ya yi haƙuri ya karɓi tubana, tunda na gane abin da na yi ba daidai ba ne. Na kira shi ya kai sau 7 tun bayan tafiyarsa. Na tura masa text, amma daga ƙarshe ma sai ya sanya ni a blacklist. Idan na kira duka layukansa busy. Ban damu ba da farko saboda a ganina duk fushin da zai yi na ɗan wani lokaci ne zai yi haƙura ya sako ya karɓi tubana, ni kuma na kiyaye gaba. Na dai ji daɗi sosai da ya rufe magana bai gaya kowa ba. Dama kuma kusan haka halinsa yake, yana da zurfin ciki musamman akan matsala irin wannan. Duk da damuwar da ta fara yi min ƙawanya, ban yarda Antiya Gana ta fahimci wani abu ba. Har dai ta tattara ta tafi bayan an yi zaman kotu ɗaya da ita, inda ake tsammanin zama na gaba za a yanke hukunci na ƙarshe. Bayan tafiyar Antiya Gana, Umman sa Hadiza ta zo mana a kiɗime, tana kuka sosai. Duk ta firgice ta lalace. Wai na taimaka na ɗaukar wa Hadiza lauya, domin kuwa a cikin lauyoyin gwamnatin an rasa wanda zai karɓi kes ɗin. Gana haka yasa kowa yake tunanin zama na gaba Hadiza za ta san matsayinta. Na rasa yadda zan yi da ita, domin dai ina ji ina gani ba zan ɗaure ƙarya gindi ba. Hadiza ta faɗa da bakinta tana da hannu dumo-dumo. Shaidu sun shaida, to me zai sa haka kawai na ɗaukar mata lauya saboda son zuciya? Kuka take sosai tana gaya mana halin da Alhajiji yake ciki shi ma, yana can hannun 'yan sanda a Jos, suna ta azabtar da shi. Mahaifinsa da 'yan uwansa da suke uba ɗaya sun ce babu ruwansu. Ga Hadiza ma za a yanke mata ɗaurin rai da rai. Na rasa kalmar da zan yi amfani da ita wurin rarrashinta, domin kuwa Allah ne kaɗai ya san irin raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Ban yaudare ta da zummar zan mata abin da take buƙata ba. Na dai rarrashe ta da tausasan kalamai, na kuma jaddada mata cewa ta miƙa Allah lamarin, sannan kuma ta tsananta da addu'a, Ubangiji zai kawo mata ɗauki. Da za ta tafi na bata 30,000, na ce kuma Ayuba ya kai ta har gida, da abinci ma da na sa aka kawo mata bata ci ba, sai juye mata ne a leda ta tafi da shi. Yau wata 2 kenan da tafiyarsa, wanda ya daidai da abin da ya faru da farko da na ce ba zan ƙara kiran shi ba. Amma yau tun daga ran Allah ya waye na tashi da wata irin kewa da sha'awa. Na zauna ina tunanin abin da ya janyo mini shiga yanayin. Tunda na farko ina gujewa sha da cin duk wani abu da zai ɗaga min hankali idan babu namiji a kusa da ni. Amma yau ɗin na waye gari da tsananin kewa kuma tasa da son jin wani abu daga gare shi. Duna bi layukansa ina kira, busy, har yanzu bai cire ni ba. Na duba shi a WhatsApp na ga ya sauka tun kwanaki 3 da suka wuce. Sallama na yi masa cikakkiya da addu'a Allah ya sa ya amsa min a duk lokacin da ya buɗe ga saƙona. Na kasance ko da yaushe cikin duba shi ta WhatsApp ɗin tsawon kwanaki 9 da tura saƙona bai hau ba sai yau. Na ga alamun ya duba sallama ta, amma kuma bai ce komai ba, ya ma sauka. Sai na sake tura masa wata sallamar, yagen ina ta addu'a Allah ya sa ya magantu. Bai duba ba sai da gari ya waye tukuna, nan ma dai bai amsa min ba. A taƙaice dai sai da na yi masa sallama sama da 5 ya buɗe ya gani, amma ko ɗaya bai amsa ba. Raina ya ɓaci ainin. Wannan mummunar ɗabi'a tasa ta gaba tana mugun ɓata min rai. Kuma na fahimci yana da riƙe abu a zuciyarsa, ba kasafai ake ba shi haƙuri ya haƙura a lokaci ɗaya ba. Sai kawai na share shi gaba ɗaya, ni ma na fita daga sabgarsa, duk da cewa tunani da kewarsa na ɗan damuna, amma dai ina yunƙurin dannewa domin tsira da sauran mutuncin da ya rage min. Sannan a hankali kwanaki suka ci gaba da tafiya, watanni ma suka ƙara nisa. Babu jituwa a tsakaninmu domin ko ya ƙi haƙura da abin da ya faru, ya ƙullace ni da gasken gaske. Yau wata 5 kenan ina lissafi, ganin mun kusa rabin shekara ba ma magana, babu wata kyakkyawar kulawa ta aure, sai na fara tunanin nema kaina mafita. Domin ko yana da kyau na san matsayina, idan aure ne to, idan kuma baya yi sai ya sauwaƙe min, akan da ya share ni ban san a wace makoma nake ba. Wata ranar Litinin, tun wajajen 9 na safe na fita, na je gidanmu akan lamarin Hadiza.
domin hukuncin rataya aka yanke mata. Amma sai nan da shekaru 3 tukunna, a cewar alƙalin, za ta zauna a gidan prison ta karɓi horo mai tsanani kafin a zartar da hukuncin. Tun bayan yanke hukuncin aka rasa gane kan ummansu. Abin da take yi kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa shine babanmu ya ce na taimaka a kai ta asibitin Dawanau don su binciki lafiyarta, domin kuwa baya yi mata kallon mai hankali. Bincike ya nuna ba ta da wata matsala sai damuwa da tunani shine ya haddasa mata zaucewa. Depression yake neman kama ta. Suka ba ta magunguna, amma ba irin na mahaukata ba. Muka da gida na dinga tausata da bata haƙuri tare da kawo mata misalai na rayuwa. Ta dinga kuka tana bani haƙuri, wai haƙƙin abin da ta yi mana ne ni da mamanmu shine yake bibiyarta, don Allah mu yafe mata. Na ce mata babu haƙƙi, kawai ta ɗauki haka a matsayin jarabawarta ne. Sai bayan isha na koma gida, na tarar Baba ta ba da Yusra suna kallon tarihin Annabi Yusuf a MBC Drama. A tsaitsaye na tsaya a falon muka ɗan yi magana kafin na shiga na yi wanka. Na yi sauri na yi alaula na yi sallar isha a ɗakin, na ce Yusra ta kawo min abinci, don tashin hankali bai bani na ci wani abin arziki ba. Duk kuwa da cewa Umma su Saminu ta ciko mini kwano da shinkafa da miya har da salad da nama. Amma halin da Umma su Hadiza ke ciki ya sa mini fargaba da nadamar rayuwa. Ashe dai da gaske ne karin magana nan da ake cewa alhaki kwikwiyo ne. Gashi dai da bakinta tana faɗin abin da ta aikata. Abincin na ci sosai na ƙoshi, Yusra ta zo ta kwashe kayan ta fita da su. Sai a lokacin na samu sukunin duba wayata. Cikin nutsuwa nake bin komai a hankali ina duba. Na shiga WhatsApp ɓangaren status. Ina ɗan duba a natse, can sai na ga yayi status. Hannuna na rawa na shiga ina mamaki, domin sai na ce tunda muka yi saving number juna, ban taɓa ganin ya ɗora status ba. Katin ɗaurin aure ne mai ɗauke da sunansa Alhaji Tajuddin Ibrahimu Ɗanbatta da Hajiya Maryam Abubakar Sabi'u Jos, wanda za a ɗaura ranar Juma'a mai zuwa a babban masallacin Juma'a na garin Jos, bayan saukowa daga masallacin Juma'a. Wani irin yanayi na shiga na tsantsan tashin hankali da fargaba wanda ba zan iya misalta irin shi ba. Idan hasashe na daidai ne, Hajiya Maryam ce wadda na sani matar abokinsa Alhaji Ahmadu, wanda ya rasu watannin baya. Amma fa zahirin gaskiya al'amarin ya bani mamaki ba ɗan kaɗan ba. Katin ɗaurin auren dai nake sake duba da ta'ajibi a tattare da ni. Wato yana hasashen samun abin da abokinsa yake samu daga wurinta kafin rasuwarsa kenan? To haka ne mana, tunda ai ya sha faɗa mana abokinsa ya yi sa'ar mace, tana da gayu da kula da kuma tarairayin miji. Shi ne dalilin da yasa tana fita daga takaba ya wuf da ita? Sai wannan ya sake tabbatar min da cewa wato shi dai ɗa namiji, har mace ta mutu ba za ta daina ɗaukar darasi a kansa ba. A hankali na jingina bayana a jikin gado ina ci gaba da nazarin yadda al'amura suke tafiya a wannan duniya. Ai babu mamaki dan ya manta da sha'anina, tunda akwai babban lamarin da ya sha kansa, wanda yake hasashen samun nutsuwa a cikinsa. Na dinga danna hawayen da ke ƙoƙarin ƙwace min, amma sai da suka fara gudana, kuma da ƙarfinsu suke zuba a kumatuna. Wato duk irin juriya da haƙurin da kula da nake yi da mutumin nan, bai gani ba. Wannan hanya zai saka min da ita. Na ja hanci tare da girgiza kaina, domin duk yadda na so ganin na yi dauriya a kan lamarin na kasa. Kuka ne kawai zai sa na samu sassauci a zuciyata. Yana da kyau a wannan gaɓar da muke ciki ni da shi na san menene matsayina, domin ko a shari'a ma auren yana dab da ɓaci idan muka ci gaba da tafiya a haka. Zai auri Hajiya Maryam babu wanda ya je ya gani, cikin rufin asiri. Alhalin ita ma bazawara ce kamar ni, kuma 'yar kasuwa da ke ƙetarawa ƙasashe sarin kaya. Ya lulluɓe sirrinta, ya kuma rufe idonsa ga ganin aibinta, tun da dama ai tun kafin auren yana kwarzanta nagartarta. Ni ko motsi kaɗan zai kira ni da gagararriya, fitinanniya, mara kamun kai, saboda kawai na dogara da kaina, ina sana'a ban nema a wurin wani ba. Kullum cikin zargi nake a wurinsa saboda waɗannan dalilai. Ita ko duk da ta girme ni, kuma ta jima tana harkokinta, ya aure ta a haka. Saboda dama Hausa suna faɗin kowace ƙwarya da abokin birminta. Matar abokinsa ce, kuma mace ce mai dukiya da duniya ta shaida da haka. Bayan haka kuma 'yar gayu ce kuma 'yar boko, domin kuwa gaba ɗaya ta yi mana zara ta ko'ina, daga ni har Hawwa'u, sai dai mu take bayanta. Waɗannan zantuka zuciyata ke ta zayyano mini, tare da nuna min lallai in tashi in kare mutuncina. Muddin na bari ya zube, to ko zai hau ya taka. Cike da faɗuwar gaba da tunani nake ta nazarin ta ina zan fara. Domin yanzu ina yin wani motsi daga ɓangarensa za su ga kamar kishi ne don ya yi aure. Ko da na faɗa halin da nake ciki babu wanda zai fahimce ni, tunda shi bai fito ya faɗa kowa ba.
Idan na nufa Hajja da magana, dole za ta buƙaci sanin dalilin da ya asasa mana rigima, wanda faɗinsa zai janyo min zubewar kima da mutunci da mummunan zargi. Amma babu shakka Hajiya Maryam sai ta bani yaro na. Domin babu yadda za a yi na zuba ido a dinga juya ni alhalin neman Allah ya rufa min asiri. Da ba ake da sallamo su Kamala daga makaranta, ni ma zan haɗa kan yarana waje ɗaya kamar yadda ta haɗa kan yaranta waje guda. Kuka na ci na ƙoshi, na ba kaina haƙuri, sannan na bar abin ya tura kaɗan kafin na nema kaina mafita. Dan na yi rantsuwa da Allah da Annabi wata ɗaya kawai na ƙara akan watannin da suka gabata. Idan bai neme ni ba, zan tattara na bar masa gidansa, sai dai ya aiko min da shaidar sakina. Domin kuwa ban ga amfanin zaman da nake ba. Da kyar na iya rintsa a daren saboda tsananin damuwa. Na tashi da ciwon kai irin na gefe ɗaya. Da kyar na yi wanka na karya kumallo. Yusra ta kawo min abin kari ɗaki don ba iya fita falon zan yi ba, saboda yanayin da nake cikin rashin sukuni. Sahura ta kira ni a waya lokacin da nake karya, muka gaisa kaɗan. Domin na gagara dauriya, murya ta har rawa take. Ta fara faɗin, "Amina, da gaske ne uga zai auri Hajiya Maryam Jos, mata amininsa da ya rasu? A wajen aiki nake ji ana ta magana. Wallahi shine nace bara na kira ki na ji." Na ce, "Eh, da gaske ne, ranar Juma'a za a ɗaura auren." Sai ta shiga jimami da zillimi kafin daga bisani ta furta, "Ban yi maraba da auren nan ba kwata-kwata wallahi. Ina jin tsoron matan nan ta shigo ta tarwatsa yallaɓai gida, domin ko muguwar 'yar duniya ce. Gabin malamai na tsiya a wurinta." Na ajiye kofin hannuna a natse, na ce, "Ke a ina kika samu wannan labarin, Sahura? Ba kyau zargi fa. Ba kyau zato akan abin da baka da tabbas." "Amina, da gaske ne wallahi. Muna tare da wata 'yar garinsa a nan wurin aiki. Ita ma aure ne ya kawo ta nan garin. Ita ce take bani labarin gidansu da ita kanta Hajiya Maryam ɗin. Sannan a nan wajen aikin ma na ji ana ta magana ta wai ba ta da hali." Na ce, "Ni dai ba zan gazgata magana ki ba, Sahura, tunda na zauna da ita na 'yan kwanaki ban hango wani aibu ba. Idan ma tana asiri da jefe-jefe, ni dai na yi mata nisa wallahi. In na uwani da Hauwa ma sun buga sun bari. Sahura, kin san dai duk wanda ya riƙe Allah ya kama dahir. Don haka ki bar maganar nan kawai, domin ni a halin yanzu ma ba ita ce a gabana ba." A sanye ta ce, "To shikenan, na bari tunda kin ce haka. Amma fa ke ma ba zama zaki ba kawai. Ba za ki zuba ido ba, domin wallahi tallahi matan nan za ta iya raba ki da mijinki." Dariya ne wadda babu nishaɗi. Na ce, "Tun kafin ma magana aure ta ratsa tsakaninta da shi, ai ya sa waigi mai girma a tsakaninmu. Don haka ni ba zan zarge ta ba, Sahura." Ta yi shiru, na san tana nazarin magana ta ne. Na ce, "Kin ga idan kin taso daga aiki ki zo mu magana. Akwai abubuwan da suke faruwa wanda dole sai kin ji. Amma ina son ya zama sirri a tsakaninmu." Jiki ba kuzari ta furta, "To kenan. Insha Allahu rabbi ki jira ni. Daga zarar na taso daga aikin zan shigo. Allah ya rufa asiri." A taƙaice na amsa da amin ya Allah. Na kashe waya na aje a kusa da ni. Wajen 12 na fito falon, sai Yusra kaɗai a zaune tana duba wani littafi. Na tambaye ta Baba ta bawa, ta ce mana ta shiga kicin yanzu. Kai tsaye hanyar kicin ɗin na nufa, na same ta tana hidimar ɗora abincin rana. Na ce ta haɗa kayan wainan masa saboda zuwan Sahura, tunda abincin da ta fi so ne. Sto ɗin ta nufa da sauri tana faɗin, "To bara na duba buhun shinkafar dan ta ɗauko hanyar ƙarewa." Sto ɗin na bita, tana ɗaga buhun farar shinkafa, ba ta fi saura gwangwani shida ba. Na dubi kayan abincin da suke sto ɗin. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa zara ba ta barin dami. Ko da yake ai saura kaɗan na shekara da tarewa a gidan, kuma tun lokacin kayan abincin suke ake ɗiba, tunda har da masu gadin gida ake yin abinci, da Ayuba direba. Sun yi ƙasa sosai, kuma bana tsammanin zan kira shi don na gaya masa ga halin da ake ciki. Ɗaki na koma na ɗauko kuɗi na fito, na ce Yusra ta kira min Ayuba. Yana tsaye a bakin kicin, Baba ta bawa tana ciki tana goge-goge, muna ɗan taɓa hira. Ya shigo, na bashi 10,000 na ce ya siyo mana farar shinkafa ta tuwo. Na sake bashi 5,000 daban na ce yi mana cefane da ita. Da sauri ya karɓa ya fita ya kama hanya. Ni kuma na koma cikin ɗaki na zauna ina ci gaba da karanta wasiƙa jaki. Sai bayan da na tabbatar ta ci abinci, ta samu nutsuwa, tukunna na fara gaya mata abubuwan da suka faru da kuma hukuncin da na yanke akan matakin da ya ɗauka a kaina. Ta jima tana jimantawa kafin ta dube ni a sanye ta furta, "Na rantse da Allah Amina, kaina ya kulle gaba ɗaya. Na ma rasa yadda zan yi na auna lamarin nan. To wai shawara me kike so na baki tunda lokacin da zaki aikata biki neme ni ba? Ya fa ki gaskiya wallahi. Sai dai idan ki take hakan da ganga. Amma yanzu ke kanki kin san fasuwar maganar nan ba ƙaramin gagarumin abu ba ne a wurinki."
Na zuba mata ido da yanayi na ɓacin rai. Na ce, Sahura, na kula ba za ki taɓa ganin kuskuren mutumin nan ba. Ban sani ba ko don kina aiki a ƙarƙashinsa ne oho. Sau nawa ina gaya miki irin abubuwan da yake min na rashin kyautatawa, amma baki taɓa goya min baya ba. Duk lamari idan ya faru sai dai ki ce laifina ne. Shikenan shi baya kuskure? Duk abin da ya daidai ne? Saboda yana da kuɗi? Ko kina jin tsoron ki goyi bayana ki samu matsala a wajen aikinki? Ta dinga galla min harara kafin ta ja tsaki ta furta, tare muka tashi yarinta da girma. Na tabbatar da cewa ko antiya gana ba za ta fi ni sanin halinki ba Amina. Na san abin da zaki da kuma wanda ba zaki ba. Abin da kika aikata fa kuskure ne babba wallahi. Domin kuwa hukuncin rayuwa da kashewa ba a hannunki yake ba. To me zai sa ki shiga cikin lamarin Ubangiji? Na yi shiru ina kallon ta jikina da a mace. Sai ta ci gaba da cewa, dole ne na gaya miki gaskiya, domin ni da ke zama ne muke yi na gaskiya da amana. Babu yadda za a yi ki yi kuskure in biye miki. A zahirin gaskiya biki kyauta ba. Kuma ni babu ruwana akan abin da kika ƙudire. Abin da nake ganin shine alheri a tare da ke, ki ci gaba da bibiyarsa kina ba shi haƙuri. Domin wallahi kin yi masa laifi mai ciwo. Amma da yake ɗan halak ne, ya rufa miki asiri bai gaya wa kowa ba. Duk irin shariyar da zai miki ki ɗauka hakan hukunci ne. Yana son ki, irin son da ke kanki biki tsammani ba. Na tabbatar duk ranar da takaicin hakan ya sake shi zai neme ki. Amma ba zan taɓa baki shawarar cewa wai ki nuna masa daidai kike da shi ba, alhalin ya yi miki zarra ta kowace siga. Kuma har yanzu dai tunda bai aiko miki da takardar saki ba, kina na a matsayin matarsa.
Kai jama'a, Amina kina ganin ikon Allah. Amma kuma ke kin yi sa'a, kina da ƙawaye da ‘'yan uwa na gari waɗanda za su faɗa miki gaskiya. Inda wasu ne yanda kike da abin hannu mijin kike da abin hannu, ai haka za a ja baki ai shiru sai yadda kika dama sannan a sha. To Allah dai ya ƙara haɗa mu da mutane na ƙwarai waɗanda za su ƙaunace mu tsakani da Allah. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.